Rigidi gwamnati, rigidi gwamnati.
Mallam da wa kake ne?
Kai, wai ala, amma Allah ya zama sai ba gurin na bilahi lazi, wai. Suna wani ya dinga duwa shi a rusa.
Wai lafiyan ka kuwa kake? Ni dan Ibro.
Wato wani abu ne wace kika yi kanki, wallahi tallahi wace kika yi kanki. Amma gaskiya ko in ana haram maki ba kin billahi lazi kin haram maki ba.
Allah ko?
Billahi lazi kin ci zalin wasu.
Amma kai ka kalli kanka ko kai ka ga halittan kanka? Eh? Kai har kana da bakin da zaka tanka wani, kai ga kanan sai ka ce an fato ka a hanci.
Na gode ki, na gode.
Eh? Da wani baki naka zaka ce kurman ka ne, kai kana da bakin da zaka taka mutum.
Ke ki, ake Allah ba ki baki.
Eh? Da hanci sai ka ce wani gajeren wando.
Na'am.
Har kana da bakin da zaka taka mutum.
A'a.
Ka san ni ko matan wace ce ko kake tanka ni akan hanya?
Je ki.
Wallahi sai na haɗa ka da mai gidana sarkin makafi.
A'a.
Wallahi.
Wai.
Ai idan ka ce ba san gobe, idan kana tanka mutane Allah ya ba a zalimin kowa ba ne, kai ka san ƙarshen ka?
Kwarai kuwa.
Safiya ka sani ba ka san yamma ba.
Alkura wannan kiba ba ta Allah da nan bace. Yadda aka yi.
Ana ina ne?
Gani na shirya, ka fito mu tafi.
To.
Fito mu tafi. To. Wannan ruwa na turkuwa. Turkuwa saboda ƙofa. Yawa turkuwa. To. Ga takalman kana. Suna ina? Ga sunan. Yalla, to ga ɗayan mata.
Yanzu kai ɗan likiman jana da nake ka ɗauke mu ka ɗauke ka shiga man da shi ciki ba ko?
Manta ne.
Sarkin na da gangon ne?
Na dawo.
To, kin same su lafiya ko?
Lafiya kalau.
To madalla sannu. Magana ta tabbata karyewar iko kuwa.
Kai mai gida da Allah wa yake ta magana karewa? Yanzu ka duba wani Ibro yanzu a cewa a sararin su ba hana na Ibro ya rasa da zai ciwa mutunci sai dai ni?
Ban gane Ibro ya ci miki mutunci.
Ha ba dan Allah. Ai magana nan wallahi tallahi ni kaina ba iya faɗa irin abu irin cin mutunci da Ibro ya mun a garin nan ba.
To,
Ba irin tankan da Ibro bai mun ba. A matsayina ina mai ɗakin ka Ibro kuma san cewa ni matar ka ce Ibro bai raga mun ba.
Ibro ya san aure ce ke. Kai, lamar da abu da yake. To idan ba shar za a yi wa Ibro ba shi ne haɗa da matar wani. Shi Ibro ba yawan kula mata ma yake ba sosai. In yawan gaisuwa ne ma mazan ma ba kowa yake gaisuwa ba. Daga zangarki yake in dai ba shar za a yi ma irin naku na mata ba dama an ce ko sharin ku ɗari ba ɗaya ne. In ba haka ba mai haɗa ki da shi zai miki magana. Ina kake ɗan liti?
Ga nan.
Ba ban gane ba. Yana maka magana ma kake cewa yana dan liti, wato magana ta ma ka zuba min ita a kwandon shara kenan. Da biya ma za ku yi. Wallahi mai gida kaka sa raina ya ɓaci, kada haushin Ibro kuma huce shi a kanka.
To, sai ki na ba karki da ke ni ko? Ɗan liti?
Na?
Mu tafi birra.
To.
Ko da yake ma dai da Allah ko kin riƙe abubuwan da ya faɗa?
Ni fa da gida bana tafa wani tone tone. Kana ji ko?
To ke da kike kare shi, na ce ga abin da ya gaya mun kwanakin ba mun wannan magana da ke ba, kika tsaya kika kane ne kika ce Ibro menene menene kaza da kaza da kaza da kaza, yanzu kuma ruwa a ciki sai a ce ba na ciki ba ne? Ai wannan zance ne. Saboda haka ne ni maganar nan ban ƙarfafa ba. Saboda haka don Allah dan ya Rasulullahi mai muna in za a yi wa mutum sharri ma a san wanda za a yi wa mai fasali. Dan girman annabi na roƙe ki wannan arzikin.
Mai gida ina faɗa maka dan
Wannan ai bai dace ba ne. Yanzu idan makwaciyar ki ce kika ce ta yi kaza mun san mace ciyar uwarki za mu yarda. Amma namiji a ce irin matar wanda zai tara he ta bawa makahu. To me gani a jikin ki ba mun dariya?
mai gida kaga na faɗa maka bana kaga da ɓata mun rai.
Mu je da Allah ne ta mu je.
To. Sai mun dawo.
Al'amarin nan fa na Ibro fa ne ya kai intaha. A ce shi kaɗai ya sa kowa a gaba a garin nan. Babu mai kima a idansa. Daga wannan ba a ha'i zindan wannan. Saboda Allah da Annabi kuma ana kallo an ƙyale shi ba mai cewa uffan.
Wato Tanimu.
Mai gari dai.
Mai gari.
Tanimu ya tsohon suna.
To ai dai mu je ja a dai din ba suna ga kai da ka ba.
Sadaka uku da annabi.
Kamata sai a ce Ibro yana irin wannan abin.
Kowa ya bai wa annabi zai bayi bayi.
Sai mutanen gari mu ƙoƙari mu san mana bai. Idan ma ya ji a jikin sai daina.
Alaikum da salamu.
A taimaka saboda annabi.
Wai da ya ga bai raba nan sai yake wai sai ki ce an gina dakali.
Ni abin da yake ban mamaki ko guda ɗaya ne, duk girman su su ba su san su.
Ya kuka da Ibro?
Sadaka saboda annabi bayan Allah wanda Allah ya horewa ya taimaka almajiri sadaka fi
Sarkin makafi.
Maganar wa nake ci?
An da zuwa.
Naka
Sinaka?
Ka da
sarki.
Tura ne dai?
Wallahi.
Sannu ku dai. Sannu ku dai.
Lafiya lau.
Barka da mu.
Lafiya kalau.
Barka da mu.
Barkan mutum.
Lafiya da lafiya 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 barka da mu.
Lafiya lau. Lafiya lau. Lafiya lau. Ba ne ai. Lafiya lau. Lafiya lau. Madalla.
Lafiya barka da mu.
Madalla.
Lafiya lau.
Yawa.
Lafiya lau.
Sai kai ka kafo ki baka kudi mangoro da ke zamana. A gigoro kulu da kulu sai ya siya.
Kuɗin mangoron uban wannan sha.
Ma gigoro magani wasu a gigoro ne kuma ne.
Wani ne
Ni ma na shan ƙwaya kenan.
Ina ni na sa
Don Allah ku saurara, don Allah duk gaba ɗaya ku saurara. Ko fa yanzu duk ba wani magana a jigarauci ta tara mu ba. Magana ce guda ɗaya wacce ta dame mu, alhamdulillah
Salamu alaikum.
A Allah ka gafara da mana.
jama'a.
Wa alaikum salam.
Aran ma kwanda da Allah ya kawo. Jama'a dan yarba saurara.
Allah ki gafara da mana.
Jama'a don Allah a gafarce ni. Aran ma barka da yamma. An lafiya lafiya.
Salamu alaikum. Lafiya lau. Lafiya.
Mun ji daɗin zuwanka.
Haka.
Mun ji daɗin ganin ka aran ma. Don Allah don annabi jama'a a gafarce ni. Abu ne wanda ya addabe mu kuma ya addabe duk wani matashi da yaro da yarinya da yake wannan anguwa tamu. Da gurgu da makaho da mai arziki da talaka a rama aji nake dai Allah ne iya mu ko? To Ibro ya riga yanzu ya ɗauki wata al'ada wata ta damu duk mutumin da yake wannan unguwa. Gurgu ya wuce, ya yi dariya ya yi da shi, makaho ya wuce ya yi da shi, nakashashe ya wuce ya yi da shi. Shi ne muke neman shawarar da za mu kullo akan wannan al'amari mu mu ɗau mataki domin abin ya dame mu.
Ka yi tsallaka mai lafiyar ma bai bar shi ba, ba a kan nakasassu kawai ya tsaya ba.
Ya yi duk na ɗauka ya fi a kanmu ne.
Sai makaho ba ku kaɗai yake ba. Amma ne hukuncin na gaya Tanimu mai gari. Kamar ta ce tunda Ibro ba zai daina ba. Gaba ɗaya mun marubdugu. Duk talayen da biyu aka ce ga can mu rufa shi. Ba mu yi rubdugu mu jirge shi kawai.
Da ba da wannan ba shawara ka kawo ba. Ko kuna da yadda za ku mar da kuɗin ku da ki kuɗin ku ko kuma ku da ki tsaye da ya muku. Mu kuma kafiya za mu daka ko riƙe mana shi za ku ma mu daka.
Kan ga kan buro wannan da ka gonka. Ya so ya karba magani da ya kai mi ya sai kawo kudi tun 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 lokaci wansan. Kuma da kulu da kulu na gonka kibro sai yi doji sai boye. Kulu na gonka sai boye mana gonka sai yi fada sosai baka ji folo. Sai shu banka ni baka da problem.
Amma kafin ba da shawara akwai wata shawara mutum ɗaya ta shafa. Sai kai da wani don Allah da zama jiran mutum. To Allah fa ta yi man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannama khalidan fiha. Duk wanda ya kashe mu'mini musulmi da gangan wutar jahannama zai tabbata.
Babu fita.
Ni mamakin ka nake da abin da ya kai ya kawo da wanda bai kai ya kawo ba sai in ji kana maganar kisa kisa.
A'a ban ce Allah gafata ban ce fa a kisa ba. A rubdugu da ke shi.
A'a, ai ba na kalmar ba in aka ce an yi rubdugu an da jeji inda tsautsayi sai ya mutu.
Ba hauke kuma da ce ba kishiyarsa ba.
Malam duk yadda aka ce jama'ar garin nan mun taru mun rubuta akan mutum ɗaya ko da ke ni bana daga ciki tun da ba
Kuma za ka iya kan mai uwa da wabi.
To kuma da cewa kenan.
Ni ga ya ka tafi kuma.
Da ki ɗan jagora.
Ya kamata mu sanya wa a kanmu haƙuri al'amarin nan mu mai da shi ga Allah tabaraka wa ta'ala.
Shi kenan an ran maka
Duk wanda ya mai da al'amarin sa gun Allah fa inna Allah kafihi, Allah ya ishe shi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ka idan sai ya tsuguna wai a ce ya zami da Ibro ko ya zami ba Allah ne?
Eh, Da fa Allah.
Ba inda kun yanfadin wa ba inda Allah ya baki.
Allahu akbar.
Abin da yake kun gudu zai kare abin Allah shine mata
Allahu akbar. Dan da shi ta yi maza
Me ne da ku?
Allah ke ya fara da mana.
To bayan Allah za mu zaka.
Allah ba mu sa'a sarki. Sarki makafi.
Bismillahir rahmanir
Ba kafo saka kawo kudi fa.
Zai baka
Na uwarwa.
Ba ne.
Kar ka biya mashi ka.
Kana ina. Kana ran bi da
Ko samu rogo a gidan nan naka.
So da ba akwai kwada kwada.
Ko akwai kwado.
Sarkin makafi ya mu sa'a.
Ki kawo kudi ka karba o.
Abin da
Alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sai fita ki zo aiki salama da ni. Je ki mana.
Ibro.
Waye?
Wayo Allah na, wayo Allah na, na yi gamo.
Wayo dan Allah, wayo Allah, Allah na dan Allah dan annabi iska dan Allah.
Kai lafiya? Kai lafiya?
Na yi gamo ne, na yi gamo a kuma billah.
Wani
Ke ba ke mutum ce dan Allah dan annabi ki mun awa yanzu yar Maryam me ya haɗa ni da ke zai kika biyo ni dan Allah Allah ba ki haƙuri yar Maryam. Dan kewa eh ai na dan Allah dan annabi yar Maryam ki haƙuri dan Allah dan Allah dan annabi.
ce fa. Matar cin nakan baka Yanzu in ita na ga
Wayo Allah na wayo na haɗu da yar Maryam. Wayo Allah na wayo na ashe zan ga iska. Jinaka jinaka jinaka. Dan Allah dan annabi kai yar Maryam wallahi karɓa da iskan nan dan Allah dan annabi dan Allah dan annabi karɓa da iskan nan dan Allah dan annabi karɓa da iskan nan. Wa Allah na ruwan Gata nan gata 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 nan dan Allah karɓa da
Na ce wai ina iska take? Mata ta ce iska?
Wannan mace ce ba mutum ba ne fa iska ce. Wannan na da iska subhanallah dan Allah karɓa da iskan subhanallah la ilaha illallah la ilaha
Tunda da aniyar da ido aniyar
kana ajiyar iskokai kana wata kana ajiyar iskokai Na mana nan naka da iska me da sharin da nake nema
matsa mana. Sharin da kake nema aniyar ka dai ta Iyali na ce fa. Ashe ba ka da mai? Mata ta ce fa. Yau ka taba yau kake shigowa gidan nan? Sai ka arziki yanzu rashin mutuncin har gida Ibro ni za ka.
mata Kai wai sai da ke san ma ita kai. Labin ne na ga bai haɗu ba. Ga ka dogo ita kuma gajeriya a ce matar ka ce. A'a.
Matsiyaci marar mutunci. Wala da na san da wannan haƙidar ka shigo da jikinka ya gaya ma wallahi. Tunda haƙura wani sa'in in yayi yawa baya ɓaci dai, amma kai sai ka sa mutum a wani hali. Mata ta ce iska, ita ce kamar san min haka. Kai ka ga wani neman bala'i kuma har gida. Ni ba a banni ba iyali na ba a batta.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Mai gida an dawo.
Ka sa ana baccin ne?
Ya haƙuri.
A'a ba fa ne kin laifi ba ca ne ka sa ana baccin ne.
Na zauna.
Ya hayya ya. Mace mace maza maza manya. Ni wallahi mamakin wa nake.
Me faru?
Kawai kin yi bulbul da ke. Ni ga shi ina ta bushewa kin yi bulbul da ke. Motsi kaɗan bacci shigowa bacci fita bacci.
To mai gida sun sai a rana? Kai fa dama abun alfaharin ka ne ka yo aure ka aje mace ta ci ta ƙoshi ta samu sutura.
Habiba, ni dai Allah ya sa wannan bacci ma ya zama alkhairi.
Amin.
Dan dama haka abu yake. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna.
Allahu akbar.
Allah yana cewa da yawa kake son abu amma zai zame maka wannan abin sharri ne. Da yawa kuma kake ƙin abu wannan abin ya zame maka alkhairi.
Alkhairi.
Allah shi ya sani amma ku ba ku sani ba. Allah shi ya san abin da yake ɓoye.
Gaskiya ne. Gaskiya ne malam.
Ko ba abin da na shigo da shi? Lalle Bahaushe ya yi gaskiya da yake cewa jaɓa ba ta jin warin jikinta.
Eh, gaskiya ne.
Wai bai da yake mutane shegantaka akan muninsu. Dan Allah ki dubi inda yake.
Shi da kansa? Baki ka wannan kwaɗo?
Ke ma kya faɗa da ke cikin gida. Wai ki dubi wannan kaman in aka ɗauke shi aka yi gidan zu kuɗi za a karɓa da shi.
Gaskiya wannan magana haka take gaskiya ne. Da ni ma ba na son yana shigowa gidan nan saboda bai sani ko da Allah zai bani alheri ina ganin fuskar sa ai tana haifi kai mai kama da shi.
A'a kanki haka mana.
To shi ke.
Mana wannan ai wannan jahilai da suke faɗa haka. Ai Allah shi yake halitta abin da ya ga dama, shi yake suranta abin da ya zo cikin baya ba. Unzur ji abin da Allah yake faɗa. Ya habu liman ya sha'u inasan wa ya habu liman ya sha'u zukuran aw yuzawwijukum zukranan wa inasa wa yaj'al liman yasha'u aqima. Allah Allah shi ne fa mai kyauta, kuma gashi abin da yake faɗa cikin littafinsa. Shi yake wa mutum baiwa da ‘ya'ya mataye, shi yake wa mutum baiwa da ‘ya'ya mazaje.
Gaskiya ne.
In ya ga dama kuma ya baiwa mutum namiji da mace. Kai Allah in ya ga dama sai ya sanya mutum ma ba a haihuwa kwata-kwata.
Gaskiya wannan magana.
Amma dubi yadda Ibro yake, dubi munin sa ba, amma shi ba ya ganin munin kansa.
To ma ko in ban da abin ku ya ma za a ci ma ka Ibro ma in ma sai yana abin su aka ku da iskar sa. Fuskar su fa in ga maka da ka san huhu haka fuskar take, ya za a yi ma hanya kai wa ya kushe wani. Shi baya duban madubi ne ya diba ga fuskar sa.
Ai ba dan mutum ba ya rasa matar da zai aura ba, ai wannan bai kamata ba ya samu matar da zai aura ba.
Gaskiya wannan haka yake.
Kuma ita rayuwa haka take. To ni abin da ya fi damuna, kina jina da kyau?
Ina son ka.
Don na ji kina yin wata magana. Wannan irin maganganun suna fitowa daga bakin jahilai ne. La adwa wala tayra, haka annabi ya ce. Ba wani ciwo a duniya da ake ɗaukarsa, ba kuma canfi haramun ne.
To Allah shi.
Wa'annan abubuwan guda biyu, mutum ya zai ce in ya ga wani mutum kala kaza zai haifi kaza, babu wannan a musulunci. Annabi ya tabbatar da la adwa wala tayra. Ba a ɗaukar duk wani ciwo a duniya a musulunci, sannan kuma canfi haramun ne.
To Allah shi ya fi mutum na kuskure.
A tasa?
Ai malam baka sani ba. Lokacin da an kai wannan aure ita bata san wanda yake ba fa sai lokacin da aka saka cikin ɗaki.
To ba ki ga inda Allah ya zuba wa matarsa kyau ba. Ba ki ga inda Allah ya zuba wa matarsa kyau ba. Magana ta ta ƙarshe. Kai na canja. Ina son tashin fita. Ni fa na gaji da faɗan maganan nan. Na gaji da faɗan maganan nan. Allah ta yi wa qarra fi biyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Mata ku tabbata a cikin gidajenku, kada ku yi fita irin fitar jahilan farko. Mace ta dinga fita kawai da hannunta ga kafaɗarta a waje, maƙyangamarta a waje, wannan haramun ne.
Allahu akbar.
Ba hana mace ta je unguwa ba, amma ya kamata ta lulluɓe jikinta saboda ayar Alkur'ani, saboda hadisin ma'aiki mai tsira da amincin Allah. Ta gaya miki wannan.
To malam dama an yayi a gidanta ina son dan shi da yi barka.
Na ce maganar dai kenan kawai.
To shi kenan ba komai. Allah da ma abin ba zai faru ba.
Kai, kai, Allah mai jama'a. Wai Allah, salamu alaikum. Kai, wato na kalli jama'a.
Lafiya?
Sai ga kowa da yadda Allah ya yi shi. Kowa mutane dai, wani fiye, wani gashi nan, wani wannan amole, wani gashi nan, wani kiga ma ya cika tsayi. Wallahi.
To ka san dai halitta ce ta Ubangiji.
Eh.
Kai ku kaga inda kake?
Yo, ai ni da na san ba kyan gani ne da ni ba. Kuma sai mi. Sai mi.
To na ga ne kana wasu dariya.
Ta guri ɗaya zaki magana a kaina, wannan ta yani muni. Kuma ni ɗin ma tun farko ne a taimako bata mulmula min nan ba. Sai kin tsaya kina wani wai na ga yadda nake, ke ɗin kin ga yadda kike?
A to menene?
Allah ke ɗin ma akwai abin dariya a jikinki.
Menene abin dariya?
Ga wannan fuskar taki wasan miki akai.
A ina?
Kuma ki taki ke ba kyakkyawan murya.
Ina mai gida. Mishi wuce nan.
Kaji kai sai ka ce yare. Wallahi sai ka ce yare.
Wuce nan na ga maka in ji mai fulawa mai fulati ne ce wuce nan sai
Wallahi kina magana zan tuna da wani sunan wani mutum wai shi Mode. Kai. Wayo.
Kai dai har yanzu mai gida ba za ka daina mutane dariya ba.
Eh.
Kai in ka ga halittar Allah kullum kai kenan a cikin dariya.
Kamar yaya kan yi dariya.
Ka tuna fa in baka mutu ba Allah fa bai gama halittar ka ba.
Yi ni na san haka, na fi ki sanin haka. Amma in ni kullum addu'a nake kaina Allah ya sa in cika da imani.
To ai baka wannan addu'a. Ai sai ka je kai tun da dariyar mutane juni juni abin nan da zaka gan juna a kanka.
Ai ban mutu ba Allah bai gama halitta na ba. Ko?
Saboda na sa gidan kan yayanki ya kama da wuta. Ai shi din ma rin tsayi da Qur'ani. Ita zai kyautata kuma bai kyautata ba. Tun daga gidan yan majalis, tun daga gidan manyan ai gashi nan wuta ta fara kama, ballanta na ce a da gida. Sha.
Kin san abin mamaki ba yau? Shi sa wato garin nan ana zafi.
Ka akwai zafi fa.
Wai makaho ne, wai makaho ma. Makaho.
Wannan makaho?
Makaho, ba makaho. Wai shi ma Ibro bai ƙyale shi ba. Ajabun minal ajaibi. Mamaki daga cikin mamakai. Shi ma bai ƙyale shi.
Wannan hali wani irin hali ne?
Bakin hali ne. Kuma
Bai ji daɗin halinsa ba gaskiya.
Kwarai kuwa.
Gaskiya bai ji daɗin halinsa ba. Kuma ya bai.
Kuma shi bai san makantar nan wai alkhairi ba ne?
Haka ne.
Don annabi ya faɗa a cikin ingantacciyar magana tasa cewa wadda Allah ya makanta shi idansa baya gani, ya yi haƙuri da abin da Allah ya masa, sakamakonsa gidan aljanna.
To malam ba san ya karanta gani ba, wanda baya da sani ya za a yi san abin da an rubuta a Qur'ani.
Ai mutumin da yake ba da karatu wani akwai alama a jikinsa. Wake Habiba?
Na?
Wake dan Allah, dan girman Allah, dan san da muke wa annabi, wai ke wace irin mace ne?
Ya faru mai gida.
Yanzu ki haka ake sana'a? Duba suka nan, dubi wannan nan, dubi wani kwano can ma kin bashi abincin yara ne a ciki, amma kuda yana ne.
Aikin yara ne ko sun ci abinci waɗanda suke shigowa da ni tare da ni in ina bacci zan ga muka same ni sai su ajiye ni ko an ban duba ba in ka zo sai kai faɗa, amma kai haƙuri.
Ke haka kike da an magana ki ce yara. Allah ba ya ce innal mubazzarina kanu min ikhwani shayatin inna shaytana kana zaluman.
Mutumin naka yau da aka gamu da ni ko a cikin farin ciki ake ko a mai ake ba a min tsiya ba kuma ya kai mu albihir. Mutumin ka wannan na gangan Ibro Ibro Ibro.
Ta kadari za ka ce.
Ke ka ga ya ke ga da an saba duk inda aka ganna a min tsiya a min shegantaka. Sai ake ga mini ba makaho na ce wane ne? Ya ce ni ne. Ce kai ne wa? Ya ce Ibro. Ya ce a mun munna na ce menene? Ya ce Allah ya taimaka iyali na da ciki ya girma. Eh, nace ciki ya girma, ya ce eh. Da ne kamar ne mura addu'ar bala'i. To sai na bar magana saboda tsiyar da yake mun. To da ya ce mura addu'a din ya ce to Allah ya sanya alheri. Eh, Ubangiji Allah ya sa cikon musulmi ne.
Ai ta al'adar musulunci.
Na'am.
Ka gane ko? Idan mutum ya maka sharri, to kai kan bayan masa da alkhairi.
Eh, Haka ne.
Wannan ita ce al'adar musulunci da musulmai.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Kuma na wani abu ne daban kawai, ya ji abin da zai yi.
Haka ne.
Yawwa.
Haka ne.
Kawai mu abin da za mu yi addu'a.
Salamu alaikum.
Allah ya
Alaikum da salamu.
Mutumin.
A'a, kakako.
Tanimu mai gari.
Kakako.
Ina
Yi maka mungunu ne muna.
Wai me yake
Sai baka sai kaka. Kange duna ka tofi kange ni gogon buri guda uku ki pasi na baka. Sakaka wanda sai baka.
Wani yake jago. Zai baka sadaka. Duk inda ka tafi ka ga gwaggon buri ƙwaya gobiri ne bagobiri.
Ka fa abokan wasan.
Ni zan ma dan duna dukan du. Bagobiri.
Ni ina da magana.
Babban biri ko bagobiri ko wa?
Bagobiri.
Goggon
Ka ɗiba ya baka.
Ne mai da hito.
A kai ma no.
Ai yaran nan ɗan liti ya ishe ni jagora da komai.
Arama.
Suna ga ina jin.
Wannan al'amari da sarkin makafi ya faɗa.
Eh.
Abinda za mu ce da Ibro sai dai mu ce Allah ya sauke ta lafiya.
Fakat.
Dan ni wallahi duk abin da yake mun a yau aka haihu wannan Ibro ko dai ce na je gayya soɗi gurin sunan nan. Ai guri ne taro ne na albarka. Sun iya zuwa taron sunan nan. Balle wani ta za a faɗa na ko a masallaci za a faɗa.
Za a faɗa.
Sunan.
Ya san muka wani?
A'a,
Tana da tsohon ciki ko yau ko gobe.
To.
Sarki. Da Allah abin da nake so da kai. Dan daman ina
Niyyar in je gidan. Niyyar in je gidan wajen ka.
Gashi kuma ma
Bara ba an hana ba. Duk wanda Allah ya nufa kuma zai bayar. Amma ka kai tsakar dare kana bara. Sarki gaskiya bai kamata ba.
To.
Ni da shawarar da zan ba don komai ba, yanzu inda ake sace-sacen mutanen nan. Haka kullum a zo a ɗauke ka a rasa ina ka dosa ka bar mutane da jangon, bai kamata ba.
Ina zuwa mai gari. Rai mutuncin da kuke wasu mutanen ni ba za a yi mun ba. Don Allah ma da rana nan da kwata.
Dare na.
An rama don Allah don annabi, a iya bincikenka a malamanka akwai wanda ya ce an haramta karɓar sadakar dare? Don ina tambayar ne.
Akwai wani dogon hadisi na makaho da kuturu da zabiya.
To. To.
Wadda Allah ya aiko musu mala'ika don ya jarraba su, amma kuturu da zabiya ba su ci jarraba ba.
To.
Makaho shi ne ya ci jarraba.
To.
Kuma hadisin saboda hadisi ne dogo.
Na'am.
Shi yasa yanzu ba zai yi mai magana nan ba, amma idan ka zo gida ma tattauna.
To.
Kuma maganar barar dare ba haramun Ba an ba mutum zaka da dare ba haram ba.
ba haram ba ce. To ta nemi mai gari ta nemi kana ji. A mutu sunan ubanka ba haramta ba to kace.
An ma ba cewa ne an haramta ba. Cewa ne saboda yanzu duniya ta canza.
To in ba bakin ciki ba, in ba bakin ciki ba, tun da muke da kai na taɓa zuwa gurin nan ma ka ɗau nairan nan guda ɗaya ta Allah ka ce da ni ba makaho gata.
Amma
wanda na
Da gaskiya ne bai taɓa shirin ne kwangwala guda uku ya baka Kwangwala uku ya baka sha kaka.
shi aka ce.
Kowa ya maka magana ba sa ki shage ka.
Yau makaho ya gwara ma kai. Shi fa kiri-kiri a sayan sallah ina da lalabin aljihun ɗan uwana.
Yee! Allah shonta. Allah shon ke.
Bai kwatanta ba.
Allah ki gafara da
Ina jin ka ran
Bule kun kazafi dai samani ne jaldatar aka ce.
Wannan ba kazafi ba Dan na gani.
Assalamu alaikum. Ba wanda ya Ba an ba ba.
Ka gani? Ita wani ba na son haka. Ya haka ne ma sayan sallah. Tun da ka ji shi kenan kai.
Tun da ka gani ai shi kenan.
Da zan maka kale ne gangan da bakin sa.
A wuta lafiya.
Ya ce kale nake nan. Ke ni ba wajen ba su in na ga babban bango.
A huta na
Allah kuwa.
Allah. Ka
Na barka
Da fitowar rana da faduwar ta.
Ne ba abin da zaka ce gwara na gamsa da kai.
Ba dan kutun ba.
Yau kuma ban rai.
A wani ga suna ɗan bushewa ne mai gida.
Eh, ƙwarai ku sun fara bushe. A bari tun ganan haka sun girma. Wa'annan ƙananan ne ya kamata a biyan ruwa. Kuma ni ba ma haka ba ma. Kin san wani abu? Kin ga kina ma ƙoƙarta. Kar ba ki cika yawan aiki ki tashi haihuwa ki haifa mun mummuna wa mutanen mu. Dan Allah dan Annabi kar ki takura kanki. Ki rage. Mu bai mara ɗakunya. Dan billahi la illa ne ina son garin nan sai na ba su mamaki. Ba a taɓa haihuwar bature a garin nan ba, ba a taɓa haihuwar balarabe ba. Amma ni na in Allah da na san bature na haihuwa ko balarabe. Bari sal kar ki haifo shi baki uwa mu. Kin da? Kar ki haifo shi wani guri mo katse ko kuma ya zuwa karkace ko ya zuwa lankwashe. Wallahi billahi la illa huwa in kika sake. Wallahi ta mutu ni da ke. Gwara ki bari ki bai yan garin nan mamaki. Dan so nake ranar suna bayan an yi suna akwai biki da za a yi na zuwa ganin ɗa. Dan kowa duk garin nan ban wani mun kyau ba, babu wani mai kyau.
To ai mai gida ai wayin kai na ba ne.
To.
Ka san fa dai haihuwa fa na Allah ne.
To haihuwa na mu kuma nawa ne?
A mu da duk Ne, amma dai ka san haihuwa na Ya za a ka ce min in haifo maka cuta?
Nace mu nawa ne? Mu ne ke dan ne? Allah ya taimake ki da Allah karki yadda ki kinkimo kan ki tsiya wallahi.
Ga mu kinkimo akan mu tsiya.
Kar ki kinkimo kan ki tsiya. Ki bar gani ba kana da cikin ba wuya ne mu ba. Dan ina magana na ga sai na yi magana ki ce mun wata Allah Allah. Kin fi ni sanin Allah nan ne.
Ka daura niyya.
Ke je ki ciki, je ki je ki je ki na yafa barruwa je ki bana.
Da in da mutum sai a mu kaɗai.
Ka ce ka haifa maka ɗa a mokaɗe. Kai ka ga yadda kake?
Ba gashi na ma wari na ki ake yi. Wallahi sai na ce wata ta fito daga murna. Gaba gaba sai abun shegar ne fa gashi nan abun shegar a hannu a jikin. Ainihin ne yau kamar ki ma, ne yau kamar ki ma wallahi ba da zan ba. Ban ce iyo ta ba, ban ce iyo ta ki ba. Ban ce ki ni za ki ba. Yar banza mai kama da hamin sarkin ruwa. Ni za ki gaya magana? Allah ya taimake ki wallahi kar ki yadda. Ina gaya miki. Ta bature ko balarabe na dai gaya miki a cikin biya ɗaya. Ko a bakin auren ki. Wallahi tallahi dan ba mai kyau ba ne kafin ma jama'a su gani zan yanke shi. Sai ai ya zo ba rai. Sai ina duba san na ga bai mun ba to yanka shi zan yi. Ina ni ai ni din ma ke tani wallahi ke tani abu biyu ne ba a mun ba. Ba lela min hanci na ba, ba murza min nan ba. Abin da ya kashe ni kenan. Amma wallahi ni lafiyayye ne. Sai ina magana kina wala har da wani riko buta an zo ana ban ruwan iska.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Mai gida san da zuwa.
Allah ji gani? Na mun ita ka ba ma zama zan yi ba. Ka bar mutane a waje. Suna tsumai na za mu je wani al'amari za mu kai kuɗin yaron nan Musa.
Oh, Musa, Allah sanya alheri.
Eh, kun san mahaifin nasa dattijo ne. Dukan al'amari in dai na gidansa ne, to ni kuma sai na sa'a sai ki ga da wuya a yi ba ni.
Allah sanya.
Ko ba na nan yakan aiko wa ƙanina. Sai yake ku gaya masa, ai da shi da shi naka duk ɗaya.
Allah ya sanya alheri mai gida.
Amin da albarka annabi. To za su tafi yanzu sai na ce to ku bari in shiga gida in je in shaida wa iyalina. Tunda dama ba wani abu zan yi ba.
Sai in zo ina ta tunanin ko ba lafiya ba.
Mutumin ki kuma labari abu da in ba gidan ku ɗaya da mutum ba. Tsohon ciki.
Wa kenan?
Matar Ibro.
Ko Ubangiji Allah ya sauke ta lafiya mai gida.
Amin da albarka annabi.
Allah sa mu a dancinta.
Amin.
Ya na ga kan ansa a ciki ciki.
Nace amin. Ai ba maganar ansa a ciki.
Ka san duk abin da mutum
Ai ba ka yi masa mugun fata dan yana mun ba'a ya zo kuma ya ce mun iyalinsa tana da juna biyu ko dan na ji a wani gurin ba sai Allah ya sauke ta lafiya ba.
wallahi ka je ma har gida.
Ai ba wani abu nake ba.
Ka je ka taya shi lafiya.
Kawai babban malla Allah ya ba ta kanta lafiya. Ai ne masa addu'a.
Allah ya sauke ta lafiya.
A yau Allah ya sauke ta lafiya. Ibro ko bai gaya min suna ba dan tashi in je gurin sunan nan. Ai mutum ba ka biya masa. Idan mutum ya maka sharri sai ka saka masa da alheri ba wani abu ba ne.
Wannan haka yake mai gida.
Zan je na bar su a waje na san da suna saurare na.
To,
Da mutane bari in ce da masu kar ki gaba mu dawo da wuri ba za mu je wani al'amari na alheri.
sai ka dawo.
To, Allah isa.
A dawo lafiya.
Ba da wani abu.
A'a ba wani abu mai gida. Sai ka dawo.
Yana da
To, a dawo lafiya. Wannan abu dai Allah ya sanya alheri. Allah sauke ta lafiya.
Salamu alaikum. Yau dai ne abin da ake so ɗin tun da ko da yake ma kullum dai muna yi.
Salamu alaikum. To, zauna baba.
Amma to, kun ƙarfi?
Zauna. Eh, hankali sun tsaya.
Sanu ku da zuwa.
To, sun tsaya a hankali to.
Yau ko tabarman ma ba yin faɗa ba?
Allah sarki yanzu ne da gama auna manja shi yasa har da ne da maiko.
To, to.
San da An dawo lafiya?
Eh, lafiya lau. Lafiya lau.
Ga sunan. Ga sunan ta biyu.
Yau shi ne nan? Yau ya Eh, to yake. Labari ne na samu ko kuma in ce maganganu ne na ji suna faɗa a gari.
Lafiya ko mai gida?
Eh, lafiya lau. Mutumin naki ne na ji ana bayanin wai matarsa ta yi yin wannan Ibro.
Matarsa?
Eh, wai matarsa da ciki, ciki ma har ya girma.
Ciki fa kace fa mai gida.
To, abin da na samu labari kenan, an ce ciki ne da ita.
To Allah sanya alheri.
Ko dai ba dai tabbas ba ne, to dai wannan al'amari da Allah ya san daidai, amma kuma ai na san Ita da mutuwa da duk wa'annan al'amura ba a ƙaryar su.
Ba a yi ke.
Wallahi.
Ai suke ko ai dama ne wallahi komai daren daɗewa zai fito fili kuma za a gan shi.
Kuma wannan zance muna sai da aka fara burguta an bai zo ba ma ai ya zo.
Allah Sosai ba.
Mu dai fatan mu Ubangiji Allah ya sa ta haife lafiya.
Amin amin mai gida.
Domin mu irin yadda yake butulci ga mutane da rashin mutunci da sauransu mu ba za mu yi ba. Eh, illa iyaka dai za mu yi addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ta lafiya.
Amin.
Allah ya sa kuma a aihu lafiya.
Amin. Ai laifin wani ba a shafan wani.
Eh, Wallahi.
Ka gani? Wallahi sai da mutu Allah ya buɗe ido lafiya.
Kuma ma bare matar ta tun tana kwararo ta kirki ce ba irin sa ba ne. To ita ta kirki ce.
Allah sarki.
Wallahi ai ta halayya san ba dan mahaɗi na Ubangiji ba. Yaushe Ibro zai samu wannan yarinya tun da ido na karo lokacin na san ta yi kyakkyawan sani. Yarinyar ba yar wajen na ɓangare ba ce.
Mai gida ai aure nufi ne na Ubangiji. Nufi ne na Ubangiji.
Wallahi.
Ni dai kai wallahi ni na taya ma Ibro munna wallahi ni ba ka ji ba kamar ya tashi ma take da wannan cikin.
Ni ma na Ni ma na yi farin ciki.
ga da nake farin ciki ba. Allah ya raba.
Da aka dan sarrafa ne a gida?
Mai gida ka ga zogale na dora mana a wuta. Yanzu da ma nake jira dan liti ina zai je siyo mana karago.
To zogale. Eh. Ina ko zan ci zogalen nan?
Mai gidan ba za ka ci ba kai kuma me naka da ba za ka ci ba? Zogale fa.
Ba na cin ba zan ci zogalen nan ba.
Baba ni ma fa yunwa nake ji kuma ka ce za mu koma bara ko?
Ke
Za ka faɗanta zogalen idan na ci zai mu tafi ko?
To sai da zuma ya ka ci ba zan ci.
Yanzu me kake so ka ci?
Ka sa abin da za a yi yanzu? Ka tashi mu tafi mu je ƙofar gida Alhaji Idi ta kari na san yanzu.
Wai ya ne?
Wallahi gida ina ji haihuwa zan yi wayo.
Haihuwa?
Marata.
Haihuwa? Mara ƙarfi.
Wayo Allah.
Yau Laraba za su zo. Wai, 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 wai.
Baya na mai gida.
Sannu, sannu. Sannu, kin san Balarabe ko Bature dole. Sannu, sannu. Yawwa tsaya mu tare su. Don ba na son su da za a
Wayo
Sannu,
Allah.
sannu, sannu, sannu. Na, Allah ya kawo ka, Allah ya ba ki lafiya, Allah ya ɗauke ki lafiya.
Allah bayana. Bayana zai balle wayo.
Sannu, sannu.
Da baya.
Sannu.
Wayo Allah.
Sannu. Wayo. A a a.
Mai gida. Yaya da baya zai balle baya.
Laraba Sannu, kin san ba baƙar fata ne ba wuyan haihuwa.
Wayo Allah.
Kin san shi bature ko bature ko balarabe kafin a haife ta ji jiki. Sannu.
Wayo Allah.
Sannu. Sannu. Sabulowin kenan. Allah ya kawo ki lafiya. Wayo.
Wayo Allah.
Sannu, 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 sannu.
Wayo Allah mara Mara ta wayo Allah.
Sannu. Na fara. Bari ya sannu, sannu. Da adda ta dai, in ba mai kyau ba ne yanka shi zan yi. Bari yanzu a jama'a to ka zubo.
Allah ya mutu ya.
Sannu, sannu, sannu. In dai mummuna ne to ga makomarsa. Sannu, sannu. Maza, kai tsaya. Wallahi in mummuna ne ina dawa gama zan yi da shi. Wallahi, wallahi. Sannu, kin san bature. Haihuwar bature ko balarabe sai an sha wuya. Bakar fata ne da tuni. Wallahi.
Wayo Allah. Wayo Allah na shiga uku wayo Allah baya na zai balle. Wai. Kun taho ne? Ya hanya. Alhamdulillah. Kun taho kalau? Lafiya kalau. Sannu sannun ku. In tare ma muke da shi. Tare kuke da shi? Yana ƙofar gidan.
To sannun ku da zuwa.
Mai gida. Mai gida.
Na'am. Salamu alaikum.
Amin.
Salamu.
Suna nan?
Sannu.
Kin ga mu ko?
Eh wallahi, sannun ku da zuwa.
Ya barka a gari.
Sannu sannu.
Madalla.
Sannu.
Kin ga mun muku da ungulu.
A ba komai ai wallahi ba komai.
Wallahi. To kin san yadda rayuwa take ciki. Mu can ƙauye ba ma'i ne an zuba min ido a ga me zan haifa. To na dan fara barinsa na ga ya fara baki. Ko kuwa to da ruwan ƙauye da ruwan birni da bambanci.
Ba ɗaya ba ne kan gaskiya.
In aka wanke da ruwan famfo in Allah da na san zai haske.
In ƙwarai da gaske.
Tunda wannan yaron fa bature ne.
Za.
Bature ne. Eh, dan haka ma na sa mar ƙwara.
To ai shi kenan ba damuwa ai.
Eh, ƙwara suna yaron.
To ai shi kenan sai a rinka kiransa da haka kenan ba komai ai.
Eh, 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 ƙwara sunansa.
To ai shi kenan ba komai.
Eh. A yaro na yi mafarki sarkin Maka ne.
Shi yaron sarkin
Eh, kuma shugaba ne, eh, shugaba ne kuma a can ƙasar Turai.
To Allah ya sa haka ɗin, Allah ya sa haka ɗin.
Eh, kin ga gashi nan ma wannan gashin fara baya.
Eh ai na ga halamu daga ganin gashin sa ma.
Eh, ko na haihuwa ba ake ba saboda ina sa ya zo doron bayan nan.
To ai ba damuwa, Allah ya sa ya zama har baya sosai gashin ko?
Amu, amu, in kun gama ina can waje.
To shi kenan za ka fito waje?
Eh, eh, madalla.
To shi kenan. Sannu sannu.
Yawa.
An gode. Koma. To za ki koma? To ai shi kenan. Madalla. Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya raya shi, Allah ya raya mana. Ƙwara, kai ne ƙwara? Allah ya raya mana kai. Allah ya bar mana kai ko? Ka ji ko? Ƙwara kenan. A wannan shi ne ƙwara.
A'a. Wato tunaka an dama da son ga kwara ɗin.
Na ka taɓa jin ɗan musulmi ma a rasa yanka sunan da za a yanka masa sai kwara, ba shi da wani suna da isa masa? Ka jafa yau ya kwara.
Tun da aka ce kwara to ba sai mu tsaya mu ga kwara ɗin ba.
Da wannan sunan?
A to, haka aka ce. Kuma yanzu kai in ba abin ka san fa ba nan fa ya girma ba. Mara ya to mara ya wai nan duk mun sha ruwan kwatami.
Ya ba nan ya girma ba, kan ya kai Kano birni ya kai shi wajen yayansa.
Sha ruwa za a wanke. Salamu alaikum.
To, a'a, wa alaikum salam.
Mun yi da zuwa a ƙofar gida ba an ce yaro ya zo. Wallahi an ce yaro ya zo.
Ba mu gaba AOC
Ai ban bar yaro ya girma a nan ba. Ai can ai ban ba can ga maza na kai yayi.
Wato wajen yare yaran na sarkin ruwa.
Kware kuwa, kware kuwa.
Na sarki ai kana
Ai da tare da Hamisu sarki ruwa suke wasan ƙasa.
Allah. Ai kana da
Tare suke wasa.
sai
Ai kai dabara. Amma kana zuwa kwatun da ka kai shi. Ai ka san shi abin da ya sa Hamisu ya ware. Ai madani ne ya zama. Kware kuwa.
sai mai ta masa tambayar nan.
Amma kana zuwa kwatun da ka je? Tun da ka yanzu ma ban gan shi ba. Ai kwaran yana gida. Yana ciki.
Amma ta
Kwara! Kwara! Kwara!
Waye zai fito da shi ne matar ta kace ko matar ta
Kwara! Kwara! Ba ya jin Hausa. Ai ka ji mun kwara! Kai ce kukan kuliya? Na'am. Anya ba
Na ce ka ce neman
kamar kuliya. Kwara! Kwara! Kai wannan ba kwara ɗin.
A shi ne mana.
Wannan ba kwara ba ne, wannan sami na. Kai wannan ba kwara ba ne. Allah na gode ba, Allah na gode ba. Allah ba zalimin kowa ba ne.
Tun na ka hada sallar lami. Halitta ce ta Allah fa. Kuma abin da Allah ya baki, ai sai mu taya shi murna.
Bawa.
A saka ta awala mu ɗauko 'yan biki a tashi.
Ai sannan mu. Dan Allah, dan Allah tunin dan Allah tunin bana. Dan Allah, dan Allah bana. Ba in a'udhu billahi, a'udhu billahi lillahi wa inna ilaihi.
Wai shi ne ko kuwa? Kwara ne, a kwara ne mana, Allah ɗanka ne, ɗanka ne, ɗanka ne.
Wannan ba ɗana ba ne, wallahi ba ɗana. A kai kai.
Allah, ga yi nan, ga yi nan,
A
Tana kira mana shi.
yana ke wangare baki ya kai ke haka ke wanga baki.
wannan iska ce, wannan iska ce.
Ku saurara ni ina da magana.
Ba wani magana. To magana me kake da shi?
Tura sai kwai.
Na ga ya ga. Yanzu na koma gida.
Gida
Ga babanka, ga babanka.
Ga babanka, ga babanka, ga can ubanka, ba ka kuma shine kwaran ai.
Kwara! A ina, a la la la, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ubanka ne irin halittar waɗansu don Allah ya ba shi abin mamaki ba ne.
Wai na kai wannan
Zan koma yau sai ka same ni.
Na kai wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai kai dan uban. Menene? Oho, babu lumboci sha.
Yau sai ka daina biya masa.
Babu lumboci yawa yaro ga ubanka kai ce ba ma kula sha ai. Kai ga ɗanka dan uban Kai
Wannan ce ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ba na ma kun ne har haka yaro yake.
Ni ban taɓa ni ɗan iska ne zan haifi iska.
Ka lura ma, an ka lura ai za ka ga kamar
Watan baki ba. Ka buge ubanka. Nace ubanka.
Ba a zagin sa.
Ubanka.
Ba a.